To masu sauraro, Pretty Yalti ta zo muku da cigaban labarin Zaman Hostel kashi na 20. Mun tsaya ne a inda Munira da Nabila suka fitar da anko ta wayan Anti Saudat suka turo da pics ɗin. Da yake Salma ta ba su namba ɗinta, sai ta ce su turo ta WhatsApp ɗin kawai. Idan muka dawo gidan Nabila kuma, mai gadi ne zaune a ƙasa, ita kuma tana zaune a kujera. Sanye take da dogon hijab har ƙasa. Kuɗi ta miƙa mishi tana faɗin, "Ka dai riƙe abin da na lissafa maka ko?" Cikin ladabi ya ce, "Eh Hajiya, na riƙe." "To shikenan, tashi ka tafi. Don Allah kar ka zauna." Yana fitowa daga falo, hakan yayi daidai da dawowar Alhaji Shehu. Dakatar da mai gadin yayi yana faɗin, "Inusa, me kake yi a ciki?" Cikin ladabi da biyayya Inuwa ya ce, "Hajiya ce ta kira ni, aike na kasuwa ta yi." Bai ce wa Inusa kuma bai shiga cikin gidan a fusace. Tun daga falo yake kiran sunanta, "Nabila, Nabila!" Da sauri ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Sweetheart, lafiya?" Ƙare mata kallo yayi daga sama har ƙasa. Bum short ne a jikinta, sai wata riga iya cibiya. Matsa kusa da ita yayi, sannan ya nuna ta da yatsa yana faɗin, "Kada na sake ganin kin kira Inusa cikin falo ɗin nan. Idan aikin shi zaki, ku tsaya daga waje ki bashi saƙon." Sai da ya gama magana sannan ta ce, "Na ji abin da ka ce, amma ka sanar da ni dalilinka na faɗan haka." "Ni dai na faɗa miki ban ga dalilin shigowar shi ciki ba, daga ke har shi, wata rana shaiɗan zai iya sa miki sha'awan shi a zuciyanki, kin ga komai zai iya faruwa." Zuciyarta cike da takaici ta furta, "Alhaji, me kake nufi? Kana nufin zan nemi Yunusa mai gadi? Allah ya kiyaye na rasa wanda zan nema sai Yunusa ƙazami da shi. Amma wallahi baka yi min kyakkyawan zato ba. Allah ya tsane ni da aikata zina da aurena." Amsawa yayi da amin yana faɗin, "Ai kin san zuciya ba ta da ƙashi, ni dai na faɗa miki ki kiyaye." Shigewa ɗaki yana faɗin, "Ki zo ciki, ina son ganin ki." Yana ƙarasa maganan ya shige ɗaki. Zama ta a kujeran falon haɗe da yin tagumi, a zuciyarta ta furta, "Wato zargina yake yi, in dai ni ba harija ba ce, uban me zan yi da mai gadi? Dole ma na je gurin Malam Tanimu na sa a ƙara kama min Alhaji." Kiran da yake mata shi ya katse mata tunanin da take yi. Ko da ta shiga ɗakin gani ta ba komai a jikin shi. Kallon shi take cikin mamaki ta ce, "Alhaji, ya haka kuma? Na zata abu ka zo ɗauka, ba ɗaki na kake ba." Matsowa ya kusa da ita haɗe da saka hannun shi kan nipple ɗinta yana matsawa, da yake bata sa bra ba. Matsawa ta yi baya tana faɗin, "Baka bani amsa ba fa." Murmushi ya sannan ya ce, "Gashi kin ga abin da ya kawo ni?" Fuska haɗe ta ce, "Ni kam na gaji wallahi. Ni ba inji ba ce. Ranar girki na ban huta ba, ranar da ba girki na ba shi ma ba zan huta ba." Sake matsawa kusa da ita yana faɗin, "In dai gurin sex ne, wallahi baki da hutu Nabila, saboda haka na aure ki. Kina da daɗi shi yasa na aure ki, dan na kasance kullum cikin kwasan kaya." Ƙarasa maganan yayi da cewa, "Zaki bani haɗin kai ko yaya?" Rai a ɓace ta ce, "Bari mu maka biji, amma wallahi na gaji da sex." Janyo ta haɗe da tura ta bed yana faɗin, "Kina da tauri." Sannan suka shiga wanka. The next day tun da safe Nabila ta shirya, key ɗin mota ta ɗauka har za ta fita, sai kuma ta ce, "Bari in sanar da shi zan fita. Ina zan ce mishi zan je?" Kusan two miss call ta yi mishi bai ɗauka ba. Ana uku ya yi picking. "Hello sweetheart, ina kwana?" "Lafiya lau sweetie, I hope ka tashi lafiya." "Alhamdulillah." Shiru ta yi sannan ta ce, "Daman fita zan yi, shi na ce bari na sanar da kai." "Fita kuma? Zuwa ina?" "Gidanmu zan je, na mafarkin Momi shine na ji hankalina duk yayi gida." Nabila kenan, "A gaskiya ban yadda ki je ke kaɗai ba, saboda ina tsoro kada a ce daga gidanku ki je wani wajen. Ki jira zan zo da Ummi sai na kai ku. Idan kin gama sai na zo na ɗauke ki." A fili ta furta, "Tashin hankali. Alhaji, me kake nufi? Rashin yarda da kuma zargi shine a tsakanina da kai Alhaji? Ni Nabila na shiga uku. Wannan wace irin rayuwa ce? Dama haka zaman aure yake?" Alhaji ne ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Nabila, ba zargi a tsakaninmu, sai dai rashin yadda. Daga sanda na fara barin ki kina fita ke kaɗai shine zargi zai shiga tsakaninmu. To kin ga sai ki kiyaye." Ƙarasa maganar yayi da cewa, "Yanzu dai ki jira ni, gani nan zuwa." Aje phone ɗinta ta yi haɗe da yin tsaki, rai a ɓace take faɗin, "Tabɗijan, lallai kam har idan haka za mu ci gaba da zama, rayuwata ba za ta taɓa kasancewa cikin farin ciki ba, sai dai baƙin ciki. Ina so na nemo wa kaina mafita. Na so na je gurin Malam Tanimu amma ya sa min ido. Ni kan na ga ta kaina." Suna gama waya da Nabila falo ya fita, hannun shi riƙe da key ɗin mota. Maimuna ɗaga kai ta haɗe da cewa, "Na'am." Fuska ɗore ya furta, "Ina Ummi?" "Tana ɗakinta." "Okay, kira min ita." Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai gashi ta dawo ita da Ummi. Durƙusawa yarinyar ta yi haɗe da gaishe shi. Bayan ya amsa gaisuwan ne ya ce, "Ummi, je ki ɗauko mayafi, za ki raka antinki gidansu." Shiru yarinyar ta haɗe da mai da kallonta gurin mahaifiyarta. Murmushi Maimuna ta yi mata sannan ta ce, "Tashi ki je Ummi." Nabila na zaune a falo ya kira ta a waya cewan ta fito waje. Murmushi ta haɗe da ɗaukar jakarta sannan ta fita, zuciyarta cike da saƙe-saƙe. A ƙofar gidansu ya yi fakin, kallon Nabila ya yi Wacce fuskarta a haɗe take. "Nabila, mu shiga daga ciki ko?" Fuska haɗe ta ce, "Mu shiga daga ciki kamar yaya? Ko dai ni da Ummi mu shiga? Kar ka damu, idan ka dawo ɗauka ta, ka gaida Momi." Tana ƙarasa maganar ta fita a motar. Ita ma Ummi fitowa ta yi. Shiga gidan ta yi, Nabila da Ummi na biye da ita a baya. Knocking ƙofar falo ta soma, ba wani ɓata lokaci Amal ta buɗe mata ƙofa. Hugging Nabila ta tana faɗin, "Anti Nabila, sannu da zuwa, shine baki sanar da mu zuwanki ba." Ita dai Ummi shiga ta haɗe da zama a kujera, a zuciyarta take faɗin, "An ce saboda kuɗi ta auri Daddy, to a ita ma babanta mai kuɗi ne." Sai kalle-kalle take. Kallon Ummi Nabila ta haɗe da cewa, "Ummi, feel free, kin ji, nan ma gidanku ne." "Anti Nabila, wace ce ita?" "Amal kenan sunanta Ummi, yarinya ta ce, I mean 'yar mijina." Ƙarasa maganar ta da cewa, "Kawo mata abinci." "A'a, ta bari zuwa anjima, na ƙoshi." Tashi Nabila ta kana ta ce, "Amal, Momi na ɗakin ta ko?" "A'a, ba ta nan, ta je Azare, amma yau za ta dawo." Wani daɗi Nabila ta ji da aka ce Momi ba ta nan. Ok, hanyar ƙofa ta nufa haɗe da cewa, "Ina zuwa, bari in zaga na ga flowers ɗina." Fita ta yi tana cewa, "Amal, hau da Ummi sama ki kai ta ɗaki na." Ai tun da Nabila ta fita bata tsaya a ko ina ba sai a pharmacy da ke kusa da gidansu. Ban san me ta siya ba, a wallet na ga ta sa maganin, sannan ta koma gida. Kicin ta shiga haɗe da jera drinks da snacks a tray, sannan ta yi room ɗinta. Ummi na kwance a gado tana danna waya Nabila ta shigo. Da sauri ta tashi za ta karɓa tray ɗin. Ƙin bata Nabila ta yi tana faɗin, "A'a, ki bar shi kawai na zuba mana, ke da bana so ki wahala, kin san ke 'yar gata ce." Dariya Ummi ta haɗu da cewa, "Kai anti." A cups biyu Nabila ta zuba drinks ɗin. Jefa wani ƙaramin magani a cikin ɗayan cup ɗin ta yi, sannan ta zuba drinks a ciki. Ba ma Ummi ta yi, sannan ita ma ta fara sha wanda ke hannunta. Bata sha ba, ajewa ta yi. Nabila ce ta ce, "Ummi, ya mamanki kuwa, tana dai lafiya ko?" "Lafiya ƙalau, tana gaishe ki." Dariya Nabila ta yi sannan ta ce, "Ina amsawa." Aje cup ɗinta Nabila ta yi tana cewa, "Ummi, ki sha mana, kin gani har na shanye nawa. Ki ci wannan yanzu, zuwa anjima sai ki ci abinci tunda kin ce ba kya jin yunwa." Murmushi ta haɗe da ɗauka ta sha. Nabila ke janta da hira tana sha har ta shanye. Kwanciya ta yi a gado tana danna wayarta. Ita ma Nabila zama ta yi. Bayan minti 10 shiru Nabila ta ji, da yake hira suke yi. Sunanta ta kira, "Ummi, Ummi." Ummi buɗe ido ta yi ta ce, "Na'am." Lumshe ido ta yi da alama bacci take ji. Murmushi Nabila ta yi sannan ta ce, "Bacci kike ji? To bari na barki ki yi bacci." Tashi Nabila ta yi ta fita. A falo ta samu Amal tana kallo. Jakarta ta ɗauka haɗe da cewa, "Bari in je na dawo Amal." "Ok, sai kin dawo." Tana fita daga gida ta ga mai Napep ya sauke wata. Tsayar da shi ta yi haɗe da shiga ciki tana faɗin, "Bakin kura za ka kai ni." Mai Napep ɗin ne ya ce, "Drop za ki ɗauka?" "Eh, drop ne, mu je." Ko da suka isa inda zai kai ta, wanke ta bashi, sannan ta shiga. Wani gida ne, ɗaki uku ne a cikin gidan. Ɗaki na biyu ta shiga haɗe da yin sallama, babu kowa a ɗakin. Zama ta yi a tabarma da aka shimfiɗa haɗe da aje jakarta a gefe. Wani ne ya yi sallama wanda bai wuce 40 years ba. Amsa sallamar ta tana murmushi. Bayan ya zauna gaisawa suka yi, sannan yake tambayar ta. Ta daɗe bata zo ba. Murmushi ta yi haɗe da cewa, "Malam, na yi aure ne. Wannan mutumin da kai min aiki a kan shi, Allah ya yi shi na aura. Yanzu ma matsalar da ke tafe da ni a kan shi ne." Dariya ya sannan ya ce, "Nabila, ai na faɗa miki akwai aikin da za a miki har idan kika aure shi, saboda akwai matsalar da na gani, amma baki dawo an miki aiki ba." Girgiza kai ta yi kana ta ce, "Malam, ai gashi yanzu na dawo domin matsalar ta fara afkuwa." ₦200 ta ɗauko a jakarta haɗe da ajiyewa a gaban shi tana faɗin, "Malam, kafin na sanar da kai matsalata, ga sadaka, a duba min akan zaman aure na da Alhaji Shehu." Wani tire ya ɗauko wanda da katako aka yi shi. Ƙasa ce a ciki, hannu ya sa ya fara wasu abubuwa abubuwa kamar yana yin rubutu a ciki. Kallon Nabila ya ce, "Saka hannunki ciki da niyyar abin da kika buƙaci a duba miki." Hannu ta sa ta cire. Ko da ta cire hannu, ci gaba ya da rubuce-rubuce a cikin tire ɗin. Tsayawa ya haɗe da kallon tire ɗin. Kallon Nabila ya ce, "Akwai arziki a cikin auren nan, sannan akwai haihuwa a tsakaninku. Tabbas yana matuƙar ƙaunar ki. Da wuya ya rabu da ki, amma sai dai yana da matuƙar kishi, kuma akan ki kishin yake. Sannan kishiyarki ba ta da wata matsala, mace ce mai haƙuri." Gyara zaman shi yayi kana ya ce, "Ga dai tashin hankali na hango wanda nan ba da daɗewa ba za ta kunno kai, amma ban ga menene musabbabinta ba." Mai da kallon shi yayi gurin Nabila haɗe da cewa, "Kin ji dai?" To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayatattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.